Masu kallon mu, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kun miƙe ƙafa kun sha ruwa domin ci gaba da sauran tattauna da muke da Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya a cikin wannan shirin mai tarin albarka, wato Sanin Allah. Malam, muna sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Malam Habib, barka da dawowa, da fatan kai ma ka sha ruwa.
Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan ƙima da daraja da matsayi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka ɗauko misalai da yawa malam da suke nuna mana matsayi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka ɗauki misali al-kursi da al'arsh, ka yi magana akan mala'iku da adadinsu da siffofinsu, wanda waɗannan abubuwa ne wanda za su ƙara mutum himma da nishaɗi wajen bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka ke magana akan cewa mutum zai sujada ko kuma zai yi sallah ya bauta wa Allah bauta da ya dace da matsayin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai muka tafi wata lokaci.
Kamar yadda malamai suke cewa, idan mutum zai sujada ko ya ruku'i, ya tabbatar da cewa lalle wa'annan gaban da ya tankwasa da su ba wanda ya cancanci ya ma irin wannan sai waye? Sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wasu Larabawa da suka zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Thaqif, kamar yadda ya zo cikin Muntaqal Jarud da isnadin shi, sun ce sun sa Manzon sallam sharaɗi za su musulunta, amma la yajibu, ma'ana ba za su taɓa tankwasa ba su yi ruku'i. Manzon Allah ya ce wala khaira fi dinin la ruku'a fi. Saboda ruku'in nan da muke gani muna ganin rena shi, ba ƙaramin wato shine lubbi da madaran ibada. Karyawa da tankwasawa, komi mulkinka, komi girmanka, komi darajanka, komi Allah ya mallaka maka na dukiya ko mulki ko sarauta, in ka tashi dai sai ka sunkuya gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma kana mai mabuƙaci gare shi.
Wanda shi baya buƙatar wannan sujada naka ko wannan ruku'i.
Wannan ka taɓa wani wuri mai muhimmanci cewa inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka, shine ibadan masu ibada ba ta ƙarar da shi da komai, sannan rashin ibadansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin kudusi abinda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, ku sani ya ku bayi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid minkum. Da a ce ku mutane na farkonku da na ƙarshenku da aljannunku da mutanenku gaba ɗaya kun kasance dukkanku wajen biyayya ga Allah kamar wanda ya fi kowa imani, a ce imanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Annabi Ibrahim, duk haka kuke, to bai ƙarar da Allah da komai. Haka inda dukkanku mutane da aljannu da na farko da na ƙarshe kun kasance akan zuciya wanda ya fi kowa fajirci, shaiɗan ko Fir'auna misali, to shi ma ba abin da zai tauye Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka godiyarka ba ta ƙara shi, bai buƙata. Daga cikin azaman Allah Subhanahu wa ta'ala da zai tabbatar mana da Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma ne, mai daraja ne, da yake cewa duk cikin hadisul qudsi wannan cewa da na farkon ku da na ƙarshen ku za su tsaya a wuri ɗaya, kowa ya roƙi buƙatar shi kuma kowa a bashi, kowa ya roƙi buƙata. Yanzu Malam Habib, idan aka ce ka faɗi abubuwan da kake buƙata gaba ɗaya ka tattaro su, sai ka kusa tattaro duniya. Buƙatarka wane ya yi, ni ma na yi, to duka na farko da ƙarshe kowa ya yi, sannan ya ba kowa buƙatar shi.
Ba kuma nan za a ce misali a to ga abu kaza ba ne za a zo a raba kowa a bashi abin da ya samu.
Ka faɗi abin da
Ka faɗi kai abin da kake so sai a baka shi.
A baka gaba ɗaya kuma. Ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila fil bahr. Ba abin da zai rage, in ji Allah, daga abin da ke wajena, sai idan ka san in ka jefa ka sa allura, allura wannan mai sulɓi mai laushi, ka fahimta ba wai ana magana allura tana da wani abin ɗiba ba ne, ka tuna cewa tana da sulɓi da laushin da ba abin da take riƙewa na ruwa.
Kenan ba ma taɓa komai ba kenan.
Ba taɓa komai ba.
Allah.
To haka abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadullahi mal'a saha al-laili wan nahar la taghiduha nafaqa saha al-layl ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard fa innaha lam taghid ma fi yamini. Hannun Allah a cike yake, kyauta yake safe da rana. Shi nafaka, ciyarwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ba ta rage abin da ke wajen Allah ko kaɗan.
Ce abin da za a buga misali ka gane cewa ka kalli abin da ya ciyar tun da ya halicci sammai da ƙasai har zuwa yau.
Kafin ma zo gare ka.
Tun da aka halicci duniya, kowa da dabba da tsuntsu da ƙwari da komai, abin da ya ciyar da su kullum arzikinsu yana wajen shi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
Kuma Allah ce wa min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizqiha. Duk wata ni'ima Allah ke bada ita, kuma duk wata dabba abin da ke tafiya a bayan ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ke ba ta arzikinta.
To duk wani arzikin da ya na ciyarwa da ya musu tun da aka halicci
Gaba ɗaya bai tauye komai daga cikin abin da ke cikin taskar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa tunanin mutum yayi tunanin cewa zai nemi wani abu wurin wani Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya nuna rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyar mutum. Komai za ka nema, ka neme shi wajen Allah. Shi yasa wani magabaci da aka ce ga kana kusa da malik, kana kusa da sarki, kana kusa da shugaba, ba za ka roƙe shi ba kaza ba. Ya ce me zan roƙa wurin shi da ke da cikin cokali? Ga ƙofar wanda yake da mulkin komai da taskar komai a buɗe, masallaci.
a buɗe.
In shiga in ɗaga hannu kawai in faɗa mashi. Wa'inda suka san Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ga yadda sanin Allah subhanahu wa ta'ala yake sa mutum ya ji cewa ba wani mai amfanarwa, ba wani mai cutarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda muka so mu tabbatar da wannan a zuciyarmu, idan ba mu hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ba za mu iya ba. Na'am. So don haka a cikin girman Allah abin da zai ƙara tabbatar mana wannan yalwa ta arziki da taska ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ba ta ƙarewa, wanda za ta sa mu san cewa fa mu wajen mai abin muke, wanda ke da shi, wanda yake mallaka. Sannan kuma mallakan da yake da shi ba ɓoyewa yake ko kuma bai so wani ya sani ko bai so ya baka ba. Masu mulkin duniya mun san suna da gwamna wane, shugaban ƙasa wane, sarki wane, na san yana da kuɗi, yana da wadata, shi kan shi yana ƙila alfahari yana da biliyoyi kaza, amma kai ka san ba naka bane, kuma kai ka san baka da rabo ciki, kuma ba baka za a yi ba, dan nashi ne. Amma na Allah subhanahu wa ta'ala ba, ka roƙa ya baka, baka roƙa ba an baka, ka gode a ƙara ma.
Ka gode kuma an ƙara maka. Allahu akbar, Allah.
Wa'anda ba sa bautan ma ba sa komai kuma ana ba su. Allah bai azabtarwa da rashin ba da arziki. Kamar yadda malamai suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala duniya ba ta kai mashi matsayin da zai sa wai ka mai laifi ba bare hana maka duniya. Wasu suna wata wauta na rashin sanin girman Allah, ya roƙi kaza bai samu kuɗi ba, ce shi Allah mai mai kai. Allah bai azabtar da mutum, bai ladabtar da kai da hana ka abinci ko hana ka wani arziki.
Da
Idan ya hana ka wannan don wata hikima da maslaha da kai kanka da ka santa da ka tabbatar da cewa gwara da ba a baka ba, amma ba wai don ka yi laifi a hana maka wani abu ba, saboda duniyan ba ta kai haka ba.
La ilaha. Eh.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya ta kai wani kima wajen Allah subhanahu wa ta'ala da bai shayar da kafiri ruwa ba, amma saboda ba ta da wata kima, kamar kwatami ne kofan gidanka yana da wata kima, to idan ka ga wani ya zo yana shan kwatami makiyinka ya ta sha menene?
Mm. Mm.
So don haka girma Allah subhanahu wa ta'ala da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da darajar Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata mu hararo ta, ta shiga a cikin zukatanmu, ta tabbatu, wanda zai sa komai za mu ganci kankani banda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da muke cewa Allahu Akbar, ka shiga masallaci ka ce Allahu Akbar, Allah mafi girma, sarkin da ke gefe na Allah mafi girma, shugaban ƙasar da ke kusa da ni Allah mafi girma, komai duk wata musibar da ta same ni Allahu Akbar minha, duk wani abu da ya same ni Allahu Akbar, wata matsala na kasa warwarewa Allahu Akbar minha. Allah yana samanta kuma haka zai fi ƙarfin ta, zai yi mun maganinta. To wannan shine ma'anan girma Allah subhanahu wa ta'ala da darajar shi da ɗaukakan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da ita, wanda ake buƙatan kowane musulmi a koda yaushe ya dinga hararota, musamman idan ka tuna da girman wa'annan mala'iku, da girman wa'annan al'arshi, da girman wa'annan sammai da ƙasai, da kiyaye su da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan ya faɗi wasu a kursi sai ce wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye sammai da ƙasai da duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, kiyaye su da ba su kula gaba ɗaya baya gajiyar da Allah, ba gajiya a ciki.
La ilaha.
Ba an ba shi aiki ba ne, ba mu'na, ma'ana ba nauyi, ba wani assignment ba ne so heavy mai nauyi da Allah subhanahu ta'ala zai kasa ɗauka, ko kuma in yayi zai ce kai bari in na gaji. Wala ya'uduhu hifdhuhuma kulla yawmin huwa fi sha'an. Duk abin da baka tsammani Allah subhanahu ta'ala yake, to wai me zaka nema wajen wani Allah subhanahu ta'ala? Amata wa ahya, adhaka wa abka. In kaga an yi farin ciki shine, in an yi bakin ciki shine, in kayi kuka shine, in kayi farin ciki shine musabbib. Shi ya sabbab, shi ya aiwatar da wannan abu. So don haka komai yana wajen Allah bayan Allah. Mu koma ga Allah subhanahu ta'ala. Yana daga cikin girman Allah subhanahu ta'ala wanda ya kamata mu sani, wato duk wani abu da kake tsoro a duniya maganin shi shine ka tsere ka bashi. To amma saboda shi Allah subhanahu ta'ala ba inda za ka, ko ina shi ne, ya kewaye ko ina, shi ke da komai, duk inda ka ce cikin mulkin shi kake, kuma a idon shi yana ganin ka, ya san me kake yi. To babu wanda za ka yi sai dai ka je wajen shi.
Wani ce fafirru ila Allah.
Fafiru ilallah. Ana ce yawwa, ba a ce ku guje wa Allah ba, ku yi gudu zuwa wajen Allah.
Ba ce fafirru min Allah ba. Allahu akbar.
Ka yi laifi, ka saba wa Allah, kana jin tsoron azaba Allah, to ka kai kanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka je wurin shi.
Wala duniya da aka yi laifi gudu ake yi.
Amma wajen Allah subhanahu wa ta'ala wajen shi ake zuwa.
Sai a koma wajen Allahu akbar.
Kuma ba wai ka je wajen shi ba ne sai ka yi ƙaramin murya. Azim, azim, Allahu azim. Inna Allah yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'al layl. Allah yana shimfiɗa hannun shi da dare, duk wanda ya sabo da rana ya zo ya tuba.
Ba ma ya so a kwana da laifin.
Yana so. Haka bai so a kwana da laifi, haka kuma wanda ya da rana, wanda ya da dare yana so ya tuba, kuma yana son ya karɓa. Bal sama da haka, Allah subhanahu ta'ala yana farin ciki da tuban bawan shi da ya dawo zuwa gare shi fiye da yadda ɗayan ku zai tuba idan ya rasa dukiyan shi da abin da ya mallaka sannan ya same shi daga baya.
Allahu akbar. Hakika malam, wannan abu ke yana nuna matsayin Allah subhanahu wa ta'ala.
Su da haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, ya gane da matsayin shi, kuma ya ba mu ikon bauta mishi da jin kiman shi da darajar shi a cikin zukatanmu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma.
Malam, tun nan tun da lokaci yayi. To za ka san lokacin malam sauri ne da shi.
To subhanallah.
Za mu yi tsashi rana sai Allah ya kai majalisi na gaba za mu ɗaura insha Allah.
To Allah subhanahu ta'ala ya dace da mu, ya amfani da mu, kuma ya fi kurakuran mu.
Amin, mun gode wa saka alkhairi. Masu kallon mu, a laifin daɗi ƙarewa duka duka a nan lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake haɗa mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.